Cin haram yana da cin abin da ya ɓata mana al'umma da muke ganin sa babu komai. Wallahi duk wanda ya ci haram, duk wanda aka goya shi da haram, wallahi masifa ce, sakamakon sa jahannama ce. Saboda jinin da fata da ɓargon da ƙarshen duk sun zama gurɓatacce. Wata rana Sayyidina Abubakar ya taɓa zuma lokacin yana Amirul Muminin, yana zaune wata rana yana da bawa da ya yanta. Bawan nan shi yake fita ya je ya nema masa abinci ya kawo masa. Ko da yaushe zai fita ya je ya nemo abinci ya kawo masa. Yana fita ya je ya nemo. Ranan duk lokacin da ya kawo masa abinci zai tambaye shi wannan abincin da ya kawo masa a ina ya samo, sai ya masa bayani saboda ya san ingantaccen abincin da halaccin abincin kafin ya ci ya kai cikinsa. A ranan sai ya ce masa yau na ya kawo mishi abinci sai ya ci. Yana cinye abinci sai ya ce, yau Amirul Muminin na kawo maka abinci ka ci baka tambaye ni a ina na samo su ba. Sai ce gaskiya kan na yi kuskure, ina ne ka samo abinci? Sai ce da lokacin yayi bokanci ma wasu, da ya musu bokanci aikin ya ci amma ba su biya shi ba, shine sai yanzu suka biya shi da kuɗin bokancin ya ɗauka ya siya wannan abincin da ya kawo mishi ya ci. Sai na Umar da ya sa yatsansa a baki ya dinga kwakulo amai, yana ta amai sai da idansa ya zama jajazur. Sabai suka ce masa, ya Amirul Muminin, ai wannan ya riga ya fita. Shi wallahi idan ƙarshen zai fito ya zama ƙarshen ransa, gwara ya cire haram daga cikinsa da ya ci haram ya tafi lahira da shi. Yanzu ƴaƴanmu wanne ne muke yi a nan?